Abban Sojoji, littafi na 44. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah, mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugaban mu, annabi mu, annabi rahama, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashar kiyama. Littafin Abban Sojoji, littafi na 44. A littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda ƙasa da murya Jahan ya yi tare da cewa, "Ayyan, kalli yadda Junaid ke fira da wancan yarinyar. Shi Junaid kowa nashi ne, baya tsoron mutane sai sun yi masa illa." Yayi magana cikin nuna damuwa. Ayyan ya ce, "Ba kai kaɗai ba Jahan, ni ma abun na damuna wallahi. Shiru kawai na yi, amma na lura da yadda suke shiri, ba zan ƙyale sa ba, dole ma na buga masa warning Allah." A littafin da gabata ta wuraren ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Jahan ya ce, "Gaskiya kam janyo shi ya kamata mu yi a ɗakin mu, mu ja masa kunne, tunda shi ɗin shashasha ne, kowace baƙuwar fuska shige mata yake yi, sai ka ce ma ba jinin mu ba." Ayin ya ce, "Ƙwarai kuwa, ai shi Junaid da kake ganin sa ko half caste ne, ruwan Abba ne da na momin mu ya ɗauko, mu kuma ma ruwan momin mu ne kawai a jikin mu, banda ma na Daddy." Wannan magana ta Ayyan ta sa Kanal Yusuf fashewa da dariya, ashe duk yana jin firar tasu saboda shi ne kusa da su a jere. Ɗagowa suka yi suna kallon sa dukkanin su, har da abban nasu da Junaid da Serish da Azmi. Abban nasu ya ce, "In ce dai ko lafiya ko?" Kanal Yusuf ya ce, "A babu komai Abba. Ga sunan su Ayyan da Jahan ne ma suke fira, su faɗa maka ma abin da suke cewa ka ji." Tun kan abban su ya tambaye su suka haɗa baki wurin cewa, "Babu komai Abba, firar wani fim muke yi." Girgiza kai kawai abban su yayi. Harun kuwa cewa ya, "Allah yawa ɗan iska uwa. Ɗan iskan uwa ko da ta kara ce. Allah yi wa ɗan iska uwa ko da ta kara ce." Ya faɗi haka ne yana kallon su salon jan faɗa kawai. Babu wanda ya tanka masa. Miƙewa a da Jan ɗin suka yi tare da yi wa abban nasu sallama suka fice. Fitowa Marshal Umar ya yi daga upstairs yana saukowa down, jikinsa sanye da jallabiya ash color, sai faman kamshi yake yi. Tun ƙaro su yayi abban su na ganin sa ya fara fara yana cewa, "Ah Umar, sai yanzu ka tashi? Tun ɗazu nake ta faman waige-waige na ga ta ina zaka bullo." Ɗan kayataccen murmushi ya saki tare da cewa, "Good morning Abba, ina fatan ka tashi cikin ƙoshin lafiya." "A alhamdulillahi son, samu wuri ka zauna na baka abinci a baki." Cikin zolaya yayi maganar, su kuwa sauran dariya suka yi. Dagowa Umar ɗin yayi tare da gaishe da Azmi, ta amsa mishi, sannan su kuma su Kanar Yusuf ɗin da Junaid suka shiga gaishe shi. Harun ya ce, "Barka da fitowa Damusa mai maganin ƙananun 'yan iska." Dan hararansa Umar ɗin yayi tare da cewa, "Za ka fara wannan tsokanar taka ko? To ka shiga taitayin ga ko yanzun nan na saita maka waɗannan haƙoran naka, don na gama ba a jere suke ba." Shi ma da zolaya yayi maganar a yayin da yake zaman Azmi kuma ta soma zuba masa breakfast ɗinsa. Mayar da idanuwansa ya akan Junaid da ke ta faman sakar masa murmushi ya ce, "A mai shagubabbe boy, irin wannan kallo haka da kake mun, ko ma kana buƙatar wani abu ne?" Cikin jin kunya Junaid ya ce, "A babu komai ya Umar, kawai dai ina so in ta kallon ka ne a duk lokacin da na yi kewarka." Murmushi Umar ya yi kafin nan ya ce, "Ai da ka sani ma jiya ma ka shigo bedroom ina ma mun kwana tare ai." Junaid ya ce, "Ai Abba ba zai bari ba, kishi yake yi." Gaba ɗayansu suka fashe da dariya jin abin da Junaid ɗin ya ce. Abban nasu kuwa murmushi kawai ya yi tare da jan jinjinawa kawai ya kai kallonsa ga Junaid ɗin. Harun ya ce, "Ai na lura da yadda ma abban mu ke ji da kai, kamar ma kai kaɗai ya haifa, baya son komai ya same ka ba." Junaid ya ce, "Ya Harun, ka taɓa ganin inda mutum ke wasa da bugun zuciyarsa? To ai ni zuciyan Abba ne. Ni ne zuciyan abban tamu gaba ɗaya, shi yasa ma ya fi so na." Yayi maganar with proud. Taɓe baki Harun ɗin yayi yana kallon sa. Marshal Umar ya ce, "Ai ba ma abban mu kaɗai ba Harun. Junaid farin cikin kowanmu ne a cikin gidan nan. Ba mu son wani abu ya same shi domin tamkar mu ya shafa. Junaid bugun zuciyar family ɗinmu ne gaba ɗaya." Kanal Yusuf ya ƙara da cewa, "Maganar ka gaskiya ce ya Umar. Ni kaina a duk lokacin da na aza idanuwana akan na baby Junaid, wallahi farin ciki ne ke ziyarta ta. Kuma a duk lokacin da wani ya ɓata min rai ko, Junaid ne ke lallashi na da kalamansa masu kwantar da hankali. Tabbas shi yaro ne amma yana da baiwar iya sarrafa harshe wurin farantawa mutane." Har a cikin zuciyarsa yake wannan bayani. Junaid kuwa farin ciki ya biya hana shi idasa shan cornflakes ɗin shi da ke a gabansa. Haka zalika abban su murmushi ne akan fuskarsa saboda bai da burin da ya wuce ya ga ana yabon jininsa, kuma ma a jinin nasa ma ba ma kaman Junaid.
Harun kuwa tuni zuciyarsa ta yi baƙi ƙirin, ji ya yi ba zai iya ci gaba da zama ba, don haka ma da hanzari ya miƙe tare da ficewa daga babban falon gaba ɗaya. San ma ba wanda ya damu da shi, bare ma su san ma halin da yake ciki. Duk fa wannan abun da ke faruwa a kunnuwan Serish tana sauraron su, san ma ta gaza gaishe da Marshal Umar, tsoronta kada ma ya ƙi amincewa da ita, duk da ta lura ba zai yi tsauri ba. Sai da ta bari duk sun natsu, wuri ya ɗan yi tsit, sannan ta ɗan yi gyaran murya tare da cewa, "Ya Umar, ina kwana?" Jin muryar mace ya sa shi saurin ɗagowa ya ce, "Wace ce?" Karab fararen idanuwansa suka sauka a kan na Serish. Ai bai san lokacin da ya fesar da tea ɗin da ya kurɓa a bakinsa ba. Hankali a tashe yake kallonta. Ajiye cup ɗin da ke a hannunsa ya yi tare da miƙewa tsaye, idanuwansa akan na Serish wadda ta gama tsorata da shi ganin yadda ya firgita da ganinta kamar ma ya ga wata aljana. Tuni jikin Serish ɗin ya soma kyarma, ita kanta Azumi ta tsorata da ganin reaction ɗin Umar akan Serish. Haka zalika abban su Kanal Yusuf da Junaid, duk ma abban su Kanal Yusuf da Junaid duk mamaki ne ya ɗaure musu kai. Abun ya ba su mamaki sosai. Nuna ta da hannu a Marshal Umar ya yi tare da cewa, "Ke?" Gaba ɗaya ya razana da ganin yarinyar. Ganin haka yasa kowannensu ya tashi tsaye suna kallon sa. Abban su ya ce, "Umar, me ya faru ne? Na mamanta ban faɗa maka ba game da yarinyar nan. Ya ce Allah ya bani daga sama, ka kalle ta?" Kallonsa Umar ɗin ya a ruɗe kafin nan ya mayar da idanuwansa akan sayar shi wadda ma tuni idanuwanta sun cicciko da ƙwalla saboda tashin hankali. Da hanzari Umar ya bar dining ɗin yayi saurin ɓoye ya samu ya haye upstairs part ɗinsa ya tafi. Zuciyarsa a cunkushe, san ma ya gaza gane ma idanuwansa da yake masa gizan fuskar Husana da Jahan a fuskar wannan yarinya da ya gani a yanzu, domin dai babu shakka idanuwan yarinyar sun yi kamanceceniya. Bedroom ɗinsa ya shiga, hannu ya saka ya ɗauki wayarsa da ya ajiye a saman filo, cikin hanzari ya daddanna layin Anti Babba ya buga mata call. Kusan three times ya kira bata shiga ba. Nambar Hafsat ya kira, ita ma tana ringing ba ɗagawa. Wurgi ya yi da wayar sannan a saman gadonsa. Tsayawa yayi yana faman sauƙi ajiyar zuciya. Hannu ya saka ya dafe kansa tamkar wanda ke fama da ciwon kai. Tabbas ransa na bashi cewa babu ba fuskar su Sana bace akan fuskar yarinyar. Ya sa wa ransa cewa tsananin son da yake yi wa yaran ne da ƙaunar da yake nuna musu da kuma kewarsu da ya yi ya sanya fuskar su ke mishi gizo a fuskar yarinyar da ya gani yanzu. Tabbas Umar ya yi confusion da kansa. Ya rikita tunaninsa, ba zai taɓa yadda da abin da idanuwansa ke nuna masa ba akan wancan yarinyar. Ajiyan zuciya sake a ransa yana ƙara cewa bai kyauta musu ba da bai je duba su ba, amma ya shirya zuwa gobe domin ya duba su. Yana gama wannan tunanin ya dawo downstairs, da sauri ya sauko a lokacin sai har ta gudu ma zuwa ɗakinta saboda ta tsorata. Abban su na ganin sai ce, "Umar, wai lafiya? Me ya faru ne? Na ga gaba ɗaya ka fita hayyacinka. Duk da ma ka rikice lokaci ɗaya, ko dan ma saboda wannan yarinya ne da ka gani yanzu. Baka mana bayanin komai ba." Zama Umar yana cewa, "No, ba haka ba ne Abba, just there's something that confused me, but I am okay now." Ajiyan zuciya Azumi ta saki jin ya ce babu komai. Ci gaba da yin breakfast ɗinsa ya yi a natse, but still dai his brain was confused. Zuwa wani lokaci kowa ya kammala breakfast ɗinsa, sai daga bisani ne sai ɗin ta fito suka shiga gyara gidan ita da Azumi. Farkawa Usana ta yi da wata iriyar matsananciyar jin yunwa, don haka ma kukanta ta ƙara ma wuta, dama kuma bata da juriyar yunwa ko kaɗan. Hankalin Jad ba ƙaramin tashi yayi ba ganin yadda Husanan ke ta faman rusa musu kuka, gashi kuma sai faman lallashinta take yi, amma sam ta ƙi ta yi shiru. Sai ta rinka cewa, "Baki ji yadda nake ji ba ne, shi yasa kike hana ni kuka? Babu komai a ciki na fa, kamar zan mutu, wayyo Allah na, yunwa nake ji." Runtse idanuwa Jad ɗin ta yi, san ma ta rasa abun yi, yanke shawara ta yi kawai ta fita ta waje ta ga ko za ta samo mata abinci. Tunda ta ga akwai visitors da ke zuwa wurin marasa lafiya, watakila ma ko Allah ya haɗa ta ma da nagari su san mata abinci ta ba ma Usana. Tashi ta yi cikin sauri tana cewa, "Usana, ki jira don Allah, ki daina kukan nan. Yanzun nan zan dawo." Shiru Usanan ta yi tana faman sauƙi ajiyar zuciya. Fita Jihad ta yi tana faman zarya a asibitin wurin nema musu abin da za su ci. Taimako ya yi ƙaranci a rayuwarmu na yanzu, domin dai kuwa duk wanda Jahan ta tunkara da niyyar ya taimaka mata ko ya taimaka musu, sai su ce san ma su ba abincin ba zai ishe su ba. Ga abinci nan tana gani haje-haje a gaban wasu sun je sun baje suna ci, amma ta rasa wanda zai taimaka musu ko da rabin plate guda ɗaya ne. A ƙarshe da ta gaji da yawon neman taimakon abinci, sai ta samu wuri a bakin wata bishiya ta tsuguna.
Tare da kife kanta tana faman shekar kuka ita kaɗai. Babban tashin hankalinta yadda za ta tunkari Husana ta ce mata ba ta samo musu komai ba, domin a yanzu in har ta koma mata ba tare da abinci ba, ta tabbatar da cewa ba ƙaramin tashin hankali ne za su fuskanta ba dukkaninsu. Tana cikin wannan tsugunawar motar Hafsat ta shigo asibitin, da gudu ta yi parking ɗinta a harabar ajiye motocinsu. Fitowa ta yi fes da ita, ta yi wanka, ta canza kayan jikinta, yanzu tsadaddiyar atamfa ce riga da siket a jikinta. Sun bi shape ɗinta very tight. Ta ɗaure kanta da ɗan kwali, sannan ta yafe veil a shoulder ɗinta. Karasawa ta yi ta buɗe back seat ɗin motar, hannu ta kai ciki ta ɗauko kwando mai ɗauke da kayan abinci da ta zo musu da shi. Bayan ta rufe motar ta wuce ciki, san ma bata lura ma da Jahan ba. Haka ita ma Jahan bata ɗago ba balle ma ta ganta. Tana ƙoƙarin shiga cikin ɗakin da aka kwantar da Husana, dakta ya fito suka ci karo. Ganin ta yasa ya saki fara'a yana cewa, "Ke ce mai kula da wannan patient ɗin ko?" Hafsa ta ce, "Eh, it is me." Dakta ya ce, "Yauwa, tun ɗazun take ta faman kukan yunwa, gashi ma na ga ma babu kowa tare da ita, amma tun da kin zo ya kamata ma ki kula da ita. Sannan idan ta kammala cin abincin akwai magunguna da na ajiye mata wanda za a bata." Hafsat ta amsa mishi da cewa, "Shikenan dakta, na gode sosai." Tana faɗin hakan ta wuce ciki, shi kuma ya nufi cikin asibiti. Samun Husana ta yi ta yi kuka ta yi mai isar ta har ta gaji. Tana zaune saman gado ta kife kanta saman gwiwowinta. Jin muryar Hafsat ya sa ta ɗagowa cikin sauri. Ai tana ganin ta ɗauke da foodstuffs a basket, nan take jikinta ya soma rawa kap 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 kamar kura ta ga nama. Da murmushi Hafsat ta isa ta zauna gefen gado kusa da Husana ta yi cewa, "Ya jikin naki?" Murya na rawa Husana ta ce, "Da sauƙi sosai." Ita burinta ta fara zuwa ma cikin ta ci abinci. Ajiye basket ɗin Hafsat ta yi ƙasa, sannan ta sanya hannuwa ta curo flask mai ɗauke da haɗaɗɗiyar ruwa tea ta ajiye shi. Cup ta ciro guda biyu a haɗe, ɗaya ta ɗauka ta buɗe flask ɗin ta tsiyaya mata shi, sannan ta zuzzuba mata madara da Malvita a ciki har sai da ma yayi kauri, sannan ta miƙa ma Husana. Karɓa ta yi ta kai bakinta tana sha da hanzari, har wani sautin maƙoshinta ke yi wani kwakwat kwat mwak kwat haka take yi. Kusan sau uku tana shanyewa, in an ɗiba mata Hafsat na ƙara mata. Bayan ta kammala ne ta ciro kula mai ɗauke da chips haɗi na musamman ta zuba mata a plate. Miƙa mata ta yi tana cewa, "Ki ci a hankali saboda ciwon ki ko? Kar ki ci da yawa." Husana ta amsa da to. Turawa kawai take yi a baki kamar za ta haɗa da plate ɗin duka. Bayan ta gama da shi ne Hafsat ɗin ta zuba mata fruits a plate ta bata. Shi ma ta shiga sha kamar me. "Ina ‘yar uwarki take? Ban ganta ba." Hafsat ta tambaye ta yayin da take kallon Husana. Husana ta ce, "Tun ɗazun ta fita, ta ce na daina kukan yunwa na jira ta, har yanzu bata dawo ba." Murmushi Hafsat ta saki tare da cewa, "Na san bai wuce ma ta je nema muku abin da za ku ci ba ne. Maybe ma ta yi tunanin na tafi na bar ku ne." Suna cikin magana Jahan ɗin ta turo ƙofa, a galabaice take tafiya saboda tsabagen yunwa. Ƙafafuwanta har harɗewa suke, tana tafiya kamar wadda ta sha codeine. Shigowa ta tana faɗin, "Husana, sai dai ki haƙuri, wallahi ban samu ko." Ganin Hafsat ya sa ta dakatawa da magana, cikin mamaki take kallon su. Hannu ta sanya tana murza idanuwanta don ta tabbatar wa kanta cewa ba mafarki take ba, Hafsat ce a gaban Husana. Sakin hannuwanta ta yi tana ƙare musu kallo, especially ma Husana da ta gani sai faman cusa fruit take yi a bakinta wanda Hafsat ta zuba mata. Wani irin farin ciki ne cika Jana har bata san lokacin da ta fashe da kuka ba don tsabar murna. Tashi Hafsat ta yi ta riƙo hannuwanta tana cewa, "Kukan ya isa haka, tunda dai gani na zo ko? Halan ma kin yi tunanin ma na gudu ne na bar ku, shi yasa ma kika fita nema muku abinci?" Ta tambaya tana kallon Jahan da ke faman shekar kuka, ta ce, "Na yi tunanin kin tafi kin bar mu ne shi yasa na fita, ashe za ki dawo." Dan murmushi Hafsat ta saki tare da cewa, "I am so sorry, na yi laifi ban sanar muku ba ko? Da asuba na tafi gida, na yi sallah, bacci ya kwashe ni without my knowing. Bayan na tashi ne ma kuma na wuce kicin na shirya muku breakfast. Da na kammala shi ne na ce to bari na yi wanka kafin nan na fito ko? Ku yi haƙuri." Bayani take Jahan na kallon ta, tsananin mamaki ne ya kama ta ganin yadda lokaci guda Hafsat ta canza musu gaba ɗaya tamkar ba ita ba. Ta zama wata mutuniyar kirki lokaci guda. Anya? Jan hannuwanta Hafsat ta yi ta zaunar da ita gefen Husana, sannan ta shiga serving ɗin ta abinci tare da miƙa mata, sannan ta haɗa mata tea ita ma. Bayan ta kammala ta samu wuri saman plastic chair da ke facing ɗin gadon suka ta zauna suna ta kallon tana ta kallon su.
A hankali Jahan ke kurɓar tea ɗin tana ɗan kallonta. Ba komai take jin tsoro ba face kada a ce Hafsat ta sanya musu poison a cikin abinci da ta kawo musu. Tun da dama ta san sarai neman hanyar da za su kawar da su shi suke yi, kuma wannan ce hanya mafi sauƙi. Yadda Hafsat ɗin ke kallonta ido cikin ido ya sa Jahan ƙara jin wani irin tsoro a ranta. Nan take hannuwanta ya shiga yin kyarma kap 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 kap, ta tsorata. Wani shu'umin murmushi Hafsat ta saki tana cewa, "Na san ma mai kike tunani, Jahan. Tabbas abin da kike tunani gaskiya ne, poison na sanya muku a abinci, saboda wannan ce hanya mafi sauƙi da za mu kawar da ku a cikin rayuwarmu. Kuma ma za ku huta wahalar zaman duniya baki ɗaya." Hankali a tashe Jahan ta zazzare ido waje, jikinta na kirma, ta ce, "Poison?" Firgigi Jahan ta yi daga zurfin tunanin da ta shiga, tana faman sauƙi ajiyar zuciya. Ɗagowa ta yi ta kalli Hafsat, samun ta yi fuskar ta ɗauke da murmushi, ta ce, "Tun ɗazun na lura ma da kallon da kike yi min, Jahan. Na menene wannan kallon naki haka?" Hmm? Dan sunnar da kai Jahan ɗin ta yi, "Babu komai, kawai dai ina mamakin yadda kika canza mana ne, ba kamar ma da ba. Kin nuna tausayi a gare mu. Ba mu yi tunanin kuma haka ba." Hafsat ta ce, "Ni ma kaina na yi mamakin yadda na canza wurin nuna muku tausayi, bayan ma ba halina ba ne tausayi gaskiya. Tun ina yarinya bana da wani tausayi ko kaɗan, kuma ma ni bana son mutum mai tausayi. Ban sani ba ko ma kuna yin addu'a ne shi yasa ma Allah ya kawo muku sauƙi a ta ɓangare na." Ta ƙare magana tana kallon su, kuma magananta kamar da gaske. Jinjina kai Jahan ɗin ta yi jin abin da Hafsat ɗin ta ce, lallai ne Allah ne ma ya amshi addu'ar su ya kawo musu sauƙi ta wurin Hafsat, domin dai idan Allah zai kaddara abu, ko ta hannun wane ne zai iya sanyawa ya faru ba tare da shi wancan ma ya ankare ba. Ajiyar zuciya Jahan ta saki tare da juyawa ta kalli Husana wadda ke zaune wuri guda. Ta ci ta ci ta ƙoshi, ta yi hani'an. Hafsat ta ce, "Ga magani na da dokta ya ce a baki, tunda dai kin kammala cin abincin, bari ma na baki ki sha ko, sannan zuwa anjima insha Allah za mu koma gida duka." Jahan ta ce, "Allah ya kai mu lafiya." "Amin," ta amsa mata, sannan ta sanya hannuwa ta ɗauki ledan magani. Ta shiga fiddo su tana duba su. Kafin nan ta sanya hannu a cikin basket ɗin da ta zo da shi, ta ɗauko robar ruwa, ta buɗe ta baya, ta ciro magani ta miƙa ma Husana ta zare da ruwa tana karɓa tana sha. Haƙiƙa su Husana da Jahan ba ƙaramin kwanciyar hankali suka samu ba, saboda sun ga tausayin su ƙarara akan fuskar Hafsa, kuma ma da alama ma za su samu sauƙi ta ɓangaren Hafsat. Shin ya maganar matar da ta ba Hafsat naira miliyan 6 don ta zubar mata da su ne? Kuna ganin za ta fasa wannan aiki da aka bata har na zunzurutun kuɗi na naira miliyan 6? To, mu je wajen Anti Babba. Sam ta gaza samun natsuwa, hankalinta ba ƙaramin tashi yayi ba ganin yadda Hafsat ɗin ta fara damuwa da twins ɗin da Umar ya kawo. Tabbas dole ne ta ɗauki mataki akan hakan, kuma ma har yanzu tana akan bakanta na sai ta sa an zubar mata da su Sana da Jahan. Tabbas dole na ɗauki mataki akan hakan. Ta yi magana ne tare da dakatawa daga zirga-zirga da take a cikin ɗaki ita kaɗai. Fitowar ta kenan dama daga wanka, ta kama zagaye-zagaye, ta zumbula doguwar riga Buba ta material, hannu ta kai ta ɗauki wayarta da ke ajiye a saman stool da ke a gaban mirror. Cikin hanzari ta shiga contact, ta dannawa wata namba kira wadda ta yi saving ɗinta da Baba Alamu. Baba Alamu. Nan da nan kiran ya shiga wayar, ta soma ringing. Zuwa wani lokaci mai numban da ta kira ya amsa wayar. Cikin sauri ta ce, "Assalamu alaikum. Assalamu alaikum." Daga can ɓangaren wata murya kakkausa ta gawurtaccen 'yan iska ta amsa mata da cewa, "Hajiya Laila, manyan gari, ashe kuna neman mutane. Ai na yi tunanin daga inda ma amfanin mutum ya ƙare a wurinku ya zama shara." Dakatar da shi Anti Babba ta yi da cewa, "Baba Alamu, mu ajiye wannan magana gefe, wallahi ina cikin tsananin damuwa ne. Tunawa da kai ya sanya ma na kira ka, domin na san kai kaɗai ne za ka iya yi min wannan aikin." Ta ɗan dakata tana jiran amsar da zai bata. Baba Alamu ya ce, "Ai dama ke ba kya taɓa neman mutum sai in buƙatar ki ta taso. Tunda an san muna da amfani, ai a rinƙa ɗan kiran mu nan dai ana ɗan ba mu hasafi don tafiya ta yi kyau ko? Yanzu dai faɗa mun me kike so in aiwatar kawai dai, wa kike so a kashe miki har lahira? Ko wa kike so in nakasa miki ƙasusuwansa a jefar bayan duniya?" Dariya Anti Babba ta yi cikin jin daɗi ta ce, "Yauwa mutumina, dama na san kai ne kawai zaka iya share min hawaye na. Abin da ke faruwa, wani ƙanin mijina ne wallahi ya tsinto wasu 'yan mata tagwaye ya kawo min gidana. Na tsani yaran nan, ko ganin su bana son yi saboda za su tarwatsa min target ɗina. Abin da nake so kawai, so nake ka zo ka ɗauke su ka fitar mun da su daga gidan nan.
Ka kai su can bayan gari ka jefar mun da su can cikin ƙurnin daji wanda za su rikice su gaza gane hanyar da za su fita ma daga cikin shi. Tamkar tana a gabansa haka take masa bayani, tana faman cizon labba, tana nuna alamar yadda yaran nan suka zama mata ƙarfin ƙafa. Ita wallahi tallahi in za a samu yadda za a raba ta da su ko to an gama. Fashewa da dariya Baba Alamu yayi, daga bisani ya tsagaita ya ce, ƙaramin aiki kenan. Ni na ma yi tunanin ma wani za a kashe miki shine ma yanzu nan ma mu kai shege lahira. Ashe ashe. Amma dai tunda dai wannan ne, kada ma ki samu damuwa, yanzu dai ba na nan, kin san na je Lagos ƙarƙashin gada, amma mako mai zuwa bi iznillahi aikin ki zan mu kammala shi. Yan canji kawai dai zaki tanada, domin dai zan karɓi wasu abubuwa masu ɗan yawa. Anti Babba ta ce, in dai wannan ne an gama, kar ka damu, zan yi maka biya na musamman, babban kaso ma mai tsoka. Baba Alamu ya ce, a shikenan, ai sai kin ji ni, da zarar na dira Kaduna zan zo da ragowar mota ta na kwashe miki sharar a zubar a bayan gari kawai, kin ji ko? Jinjina kai Anti Babba ta domin ta kalli har ya canza salon magana, wato wai ragowar motar tasa kuma zai kwashe shara, har wani ma sauƙi a jan zuciya take jin burinta ma zai cika na kawar da su Jahan. Sun jima suna waya da Baba Alamu kafin daga bisani ne suka yi sallama, domin ni na bar wajen ban ma san me suke tattaunawa ba. Na tafi gyara. Ta ajiye wayar saman miro tana cewa, yanzu abin da ya rage mun shine na dakatar da Umar, don na san ma zai iya zuwa ya ce ma zai tafi da su. Na lura fa da hakan. Ya kamata dai na yi wani abu. Wani irin shu'umin murmushi ta saki saboda plan ɗinta da ta tsara. Sai wuraren bayan sallar la'asar sannan dakta ya yi discharge ɗinsu daga asibiti kamar yadda Hafsat ɗin ta buƙata, don ma ba ta son zaman su a asibiti gudun ma kada Umar ya yi musu dirar mikiya. Duk da dakta ya so ya ƙara ma Husana jini, amma ta hana hakan, sai dai ta yi alkawarin cewa za ta maido ta asibiti next time domin a ƙara dubawa. A hankali take driving ɗinsu a cikin mota, Husana na a back seat kwance sai faman sharar bacci take yi, yayin da Jan ɗin ke gefen Hafsat da ke driving. A daidai wani store ta tsaya da mota, sannan ta kalli Jan ta ce, ki kula, yanzu zan dawo. Jan ta amsa da cewa, to anti. Shiga ciki ta yi, bayan wasu mintuna ta fito hannunta riƙe da leda. Ta buɗe motar ta shiga, miƙa ma Jan ɗin ledar ta yi ta ce, riƙe wannan a wurinki. Amsa Jan ɗin ta yi ta ƙanƙame ledar a hannunta, sannan Hafsat ta ja motar suka tafi gida kai tsaye. Bayan ta yi fakin suka fito daga motar, da ƙyar Jahan ɗin ta samu Husana ta farka, ta riƙe hannuwanta suka nufi ciki. Hafsat na biye da su, sai faman jin fargabar haɗuwa da Anti Babba suke yi. Ai kuwa suna shiga suka same ta zaune a babban falon saman sofa tana faman danna wayarta. Tana ganin su ta miƙe tsaye tare da cewa, sannun ku da dawowa. Allah sarki Husana da Jahan, ku yi haƙuri ban samu damar zuwa asibiti ba na duba ku. Ya jikin naku? Ta faɗi haka cikin nuna tausayin su. Ai ba su Jahan ba da Husana ba, hatta Hafsat ta yi mamakin jin abin da momin nata ta ce, lokaci guda ta canza tamkar ba ita ba. Tsayawa suka yi suna kallon ta baki sake. Ganin hakan ya sa Anti Babba ƙarasawa ta riƙo hannuwan kowannensu, sannan cikin sanyin murya da wanda ya yi nadama cikin sanyin murya irin na wanda ya yi nadama ta ce, haƙiƙa na san na cutar da ku sosai, Allah ma ba zai yafe min ba. Allah ba zai yafe mini ba. Tabbas jikina ya yi sanyi, na yi da na sanin abin da na aikata muku, don Allah ku yi haƙuri ku yafe mu, ku yafe min. Hawaye ne suka so mu saukowa daga idanuwan Anti Babba. Fuskar nan nata duk ya biya ya tsuya ya zama wani kala abin ban tausayi. Cikin mamaki Hafsat ta ce, shin mafarki nake ko gaske? Mom, are you serious about what are you saying? Ko dai kin sha wani abu ne bayan na fita, mom? Ke ce da kanki kike da na sanin haɗa neman gafara, har da ma wani neman gafara a wurinsa? Ɗago ido Anti Babba ta yi tare da kallon Hafsat ta ce, shin ni ba mutum bace kamar kowa da ba zan yi laifi na nemi gafara ba? Na zauna na yi wani tunani, mene riba na idan ma na cuci waɗannan bayin Allah? Fi sabilillahi menene riba ta? Duka duka a nan wurin zamu dakata, sai mun haɗa littafi na gaba don jin yadda za ta kasance. Zan yi amfani da wannan dama wurin tallata muku haja. Ko da yake mu haɗa littafi na gaba don jin wannan haja ɗin da za a tallata muku shi ma duka. Yanzu kan dai zamu dakata a nan wurin, kamar yadda na sanar da ku cewa a Anti Babba lallai kan Anti Babba, Anti Babba, Anti Babba akwai matsala. Saboda haka ku dai sai mun haɗa littafi na gaba don jin yadda za ta kasance wanda tare suke da shi wannan ɗin ko.